To, assalamu alaikum. Yau dai na ga wani abin da aka daɗe ana faɗa min amma ban taɓa gani ba sai yau Allah ya nuna min da idona. A haramin Madina waɗannan mutanen an yi bayan an yi da sallar magariba suka shigo su uku. Kowa ya ja yana sallarsa, sai suka ɗauko wannan abin a aljihu, kowanne ya sa a gabansa. Duk wanda zai sujjada idan za su yi ba sa yi akan kafet, sai akan wannan ƙasar suke yi. Bara ku ga wannan mai yalar rigar, kun gani? Gashi nan ya durƙusa goshinsa a kai. Ga waɗannan su ma su biyu, kowanne ga nashi nan a gabansa, ba sa yi akan kafet. Da aka idar da sallah, ni kuma suka idar da sallah, sai na je ƙwaƙƙwafi kawai, sai nake tambayar wannan mai rigar, shin wannan menene? Sai yake cewa ai sunna ce, ƙasa ce da suke yin sujada a kai.
Bayan mun saurari abin da wanda ya ɗauki wannan bidiyo na waɗannan bayan Allah a birnin Madina mai tsarki da albarka, mu saurari abin da wani mabiyin addinin Wahabiyya da ƙungiya zai faɗa, sai mu ba shi amsa.
Amma wai dan Shi'a in ya zo ba zai iya yin sallah ya sa goshinsa a ƙasar da aka binne manzo Allah ba, sai ya ɗauko ƙasar Karbala ya yi sujuda da ita, saboda aƙidarsa bai yadda cewa ƙasar da aka binne annabi tana da tsarkin da Karbala ba. Da aka bata da tsarki. Da aka aƙidar Shi'a babu wata ƙasa mai tsarki kamar Karbala. Da aka duk inda suka je suke sallah, to suna sallah ne da wannan dutsen, saboda aƙidar su sallar su bata karɓu ba in ba su yi sallah da wannan dutse ba.
Tabbas wannan magana cike take da zance na jahilci da toshewar basira da rashin sani, kamar yadda muke faɗa a kullum, duk sanda mabiyin addinin Wahabiyya, Salafiya da ƙungiya za su yi magana akan Shi'anci, babu abin da yake fitowa daga bakinsu face zance na jahilci da toshewar basira da rashin fahimta ko ya cakuɗa ƙarya da gaskiya. Duk wanda ya saurari abin da wannan halittar yake faɗa, lallai zai fahimci akwai nau'i na jahilci a ciki, jahilcin ma irin baƙin jahilcin nan mai zurfi. Matuƙar mutum ya san abin da 'yan Shi'a suke faɗa game da wannan mas'ala ta as-sujuda ala turba, ma'ana yin sujada akan turba, yin sujada akan ƙasa. Wannan matsala sananniya ce a cikin littattafan fiqh na Shi'a, amma wannan bawan Allah ya zo ya kawo ta da wata siga da wani salo na jahilci da yaudara da ruɗar ƙwaƙwalen jahilai, inda ya nuna cewa 'yan Shi'a sun ce duk ƙasar duniya ba ta da tsarki sai ƙasar Karbala. Shi yasa 'yan Shi'a duk inda za su je suke yawo da wannan ƙasa, suke yin sujada a kanta. Wannan wadda magana ce ta jahilci da toshewar basira. Ba inda 'yan Shi'a suka faɗa haka. Sannan ya ce wa 'yan Shi'a hatta ƙasar Madina ba sa ganin tsarkinta, shi yasa waɗannan 'yan Shi'a da suka zo suka yi sallah suka to da ƙasarsu, wato a turbal Husainiya, suka yi sujada a kanta. Ita ma wannan magana ce ta jahilci. Babu inda 'yan Shi'a suka faɗa haka. Kuma ko da ba a sa mai bindiga a kansa, ko da ba a sa mai mukullin aljanna a bashi a ce gashi ya ɗauka ya shiga akan ya tabbatar da wannan magana, ba zai iya tabbatarwa ba. A haƙiƙanin gaskiya abin da yake faruwa shine 'yan Shi'a ba inda suka ce wai ƙasar duniya ba ta da tsarki shi yasa suke sujada akan ƙasar Karbala, suke yawo da wannan turba. Ba inda 'yan Shi'a suka faɗa haka. Abin da yake faruwa kaɗai, abin da 'yan Shi'a suka ce a fiƙihunsu shine yin sujada akan abin da ba ƙasa ba, ko akan abin da ba ƙasa ba ce ta ɓuɓɓugo da shi, ko ƙasa ce ta fito da shi, baya halatta. Sallah ba ta inganta sai da yin sujada akan ƙasa. Abin da 'yan Shi'a suka ce kenan. Ko kuma abin da ƙasa ta fito da shi, kamar duwatsu, wasu nau'in wasu duwatsu, ko kuma wani wato ainihin ganye in ya zamanto ba abin da ake ci ba ne, abin da ƙasa ta fito da shi ya zama ba cinsa ake ba, kuma wato ainihin ba a sanya su a matsayin tufafi kamar auduga. Abin da 'yan Shi'a kaɗai suka ce kenan. Ya halatta mutum ya sujada a kan ƙasa a lokacin abin da ba ƙasa ba a lokacin sallah. Wannan ta sa a turbal Husainiya, ƙasar Karbala, tana ɗaya daga cikin ƙasa da 'yan Shi'a suke yin sujada a kanta. Me yasa suka bata muhimmanci? Saboda ƙasa ce da aka binne al-Imam Husaini alaihi salam a wannan guri. Kamar yadda ƙasar Madina ƙasa ce mai girma da daraja, mafificiyar ƙasa a wajen 'yan Shi'a. In mutum ya ɗauki ƙasar Madina ya sujada akan ta, sallarsa ta yi, ya yi kuma sujada da ƙasa mafi girma da daraja. Haka in ya ɗauki ƙasar Karbala ko ma ƙasar ina ne, in mutum ya samu ya sujada a kanta, sallarsa ta yi. Ko wani ganye da ƙasa ta fito da shi, kamar ganyen dilbejiya misali, in ya ɗauka ya yi sujada, sallarsa ta yi. Amma ba inda 'yan Shi'a kuma suka zo suka ce wai duk ƙasa ba ta da tsarki, shi yasa suke yin sujada akan wato a turbal Husainiya. Wannan magana ce ta jahilci. Kuma wannan ra'ayi na 'yan Shi'a da suke kai, wato ainihin abin da ya gini ne akan abin da ya zo daga cikin ruwayoyin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, kai da ma ruwayoyin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu ma ruwayoyin sun zo hatta a cikin littattafan Ahlus Sunna Wal jama'a. Kamar ruwayan nan ta ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahura ko masjadan wa dahura. Haka yazo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nakalto cewa bayan yin sujjada a cikin wato ainihin akan abin da ba ƙasa ba, ko a galibin halaye bayan yin sujjada akan abin da ba ƙasa ba. Hatta masallacin manzo Allah bai kasance akwai kafet kamar yadda muke gani yanzu, ko akwai wato sallaya ko dadduma akai ba. Haka masallacin manzo Allah ya kasance ba. Shi yasa manzo Allah akan ƙasa yake yin sujjada. Haka sahabbai sun kasance suna yin sujjada ne yadda manzo Allah yake yin sujjada. Haka hatta daga cikin tabi'ai an nakalto, hatta a cikin littattafan ku ya zo da yawan tabi'ai an samu, kamar yadda Ibn Sirin ne ya kawo cewa Masruq ya kasance hatta in zai hau jirgin ruwa yakan wato ainihin ɗauki dunkule na ƙasa ya tafi da ita ya sujjada akai, baya yin sujjada wato ainihin akan abin da ba ƙasa ba. Hatta Ibn Mas'ud ya zo a cikin littattafan ku, kamar yadda ya zo a cikin littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, cewa Ibn Mas'ud baya yin sujjada akan abin da ba ƙasa ba. Haka ruwayoyi da yawa sun zo a cikin littattafan ku da suke nuna da yawa daga tabi'ai da sahabbai ba sa yin sujjada akan abin da ba ƙasa ba. Kuma wannan shine abin da Ahlul Bait alaihi salam suke kai, kuma wannan shine ra'ayin Shi'a. Da haka 'yan Shi'a ba su ce wai yin sujjada akan wata ƙasa da ba ƙasar Karbala ba wato ainihin baya inganta, ko kuma wai 'yan Shi'a sun ce duk wata ƙasa ba ta da tsarki shi sa suke yin sujjada a ƙasar Karbala. Wannan magana taka jahilci ce da toshewar basira. Inda kana karanta hatta littattafanka, in ka ɗauki littafin Sifatu Salatin Nabi na Albani, Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin wato ainihin babin da ya magana akan sujjada, ya kawo batun hadisan da suke magana annabi baya yin sujjada akan abin da ba ƙasa ba. Ya kawo cewa a galibin halaye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yin sujjada akan ƙasa a cikin masallacinsa. Ya magana a cikin Sifatu Salatin Nabi. Inda ka karanta wannan, ba za ka fito ka faɗi wannan maganganu na jahilci da toshewa basira ka nuna wai 'yan Shi'a haka musu shari, wai 'yan Shi'a sun ce duk wata ƙasa ba ta da tsarki har ƙasar Madina, wal iyadu billah, wai shi sa suke yawo da wannan ƙasar suke sujjada. Da haka 'yan Shi'a wajen su duk in mutum ya sujjada in dai akan wato ainihin abin da ake kiransa ƙasa ne, shine sallah take wato inganta yin sujjada a kansa, ko kuma abin da ƙasa ta ɓuɓɓugo da shi kamar wani ganye ko wani abin da ya kama da haka ko wani dutse na makamancin haka, matuƙar wannan abin bai kasance ana cin sa ba, ko kuma ya zamanto cewa wato wannan abin ya kasance ana sanya shi a matsayin tufafi ba. Hatta Ibnu Taymiyya wanda kuke ji da shi, annabin ku Ibnu Taymiyya, a cikin littattafansa da yayi magana akan mas'alan nan, an tambaye shi akan wannan mas'ala kuma ya bada amsa, ya nuna ba abu ne da bai da asali mutum ya ringa yin sujada akan wato ainihin kafet ko wato ainihin dadduma ya riƙe ta a matsayin abin sujada. Ya nuna bai da asali, ya nuna a magabata abin da suke yin sujada akai shine ƙasa. Amma saboda baka karanta waɗannan abubuwan ba, baka san gidanka ba, dan dai kawai ka ɓata 'yan Shi'a kai musu shari, duk abin da ka gani ya shafi Shi'a, ya za ka yi musu shari? Ka fito kana nuna 'yan Shi'a sun ce duk ƙasa ba ta da tsarki sai ƙasar Karbala suke sujjada akai. Ba inda 'yan Shi'a suka ce wai wajibi ne yin sujjada akan ƙasar Karbala. A'a, 'yan Shi'a sun ce wajibi ne yin sujjada akan kowace ƙasa. Na'am, ƙasar Karbala tana da muhimmanci saboda muhimmancin wanda aka binne a wannan wuri, yasa suke riƙar wannan ƙasar. Ko da za su je inda misali kamar yadda kaga waɗannan a Madina, sun san ba za su samu wannan turba ko ƙasa inda za su yi ba, duk kafet ne da makamancin abin da makamancin haka, yasa suka shiga da abasa aljihu suka fito da ita suke sallah. To amma da wanda ya ɗau bidiyon ya jahilci abin, kai ma ka jahilci abin, jahilci akan jahilci, kai jahili ne ma murakkabi, sai zamanto cewa ka gina akan abin da ya faɗa wai da sunan za ka yi shari'i, kuma ka ƙara kwaɓa wani jahilcin akan jahilci. Shi yasa muka ce duk sanda mabiya addinin Wahabiyya, Salafiya, yan ƙungiya za su magana akan shi'anci, babu abin da suke faɗa sai jahilci da ƙarya da toshewar basira da sharri da kuce. Dama addinin su mafi rukuni mafi girma addinin su, kamar yadda muke ta faɗa, rukuni mafi girma addinin ƙungiya da Wahabiyya da Salafanci shine yi wa mutane ƙarya da sharri da ƙage in dai sun saba mutum kuma su kafarta shi. Allah ya sa mu dace.